Baba Suda, Sarkin Labari.
Ana batun sabon taken Najeriya, shi kuma yana batun sabon farashin kwanon garin kwaki idan wake da shinkafa sun gagara.
Ta zuwa zai haddace taken Najeriya. Ai babban taken da na haddace, na je siyan wake an ce naira 4,350. Garin kwaki na tambayi kuɗinsa an ce naira 2,400.
To ya batun haddace taken?
Ko cewa aka yi doka ne, wallahi sai da kore ni in na haddace, Allah ya tsina.
To wasu mata dai sun yi ittifaƙin cewa tsadar rayuwar na taimakawa matuƙa wajen saurin samun yawan zawarawa a kan kari.
Shi yasa aure yake ta yawan mutuwa, sai mai haƙuri yanzu.
To wai shin su mata ba za su haddace sabon taken Najeriyar ba ne?
To ni yanzu a matsayina na ɗan ƙasa, ɗan Najeriya, an ana so na haddace taken Najeriya. Kawai a je a ba Ado Gwanja ya kaɗa min shi, sai mu fi sauƙin haddacewa. Mazan mu da matan mu do sai mun iya wallahi.
To, Allah ya sa dai ba a bakinsu aka yi aka ci musu albasa da shi ba, amma dai za mu warware zare da abawar zancen idan mun je cikin shirin. Shi kuwa wani direban alhaji mai kai yara makaranta daga ya tsaya zai yi sallar Juma'a a yau, ashe masu haɗa shi faɗa da alhaji suna kusa za su yi masa aiki.
Da alwala ta na tawo na an tada sallah shine na faka. Ina faka na shimfiɗa wannan ne na tada iqama.
To wai ashe gungu ne da su sai Juma'a, Juma'a suke fita.
Kawai iya Juma'a mu nake fita. Mu biyu ne muka zo nan. Ragowar sauran su ma su biyu kuma can suka tafi su biyu.
To wai shin me suka yi masa ne har dan an ce za a mayar da ɗayansu wajen tsohon DPO yake shirin zai kuka?
Ina neman abuwa in Allah yadda ba zan ƙara yi ba. Ai mun abuwa, na tuba.
To, ku dai kai, ku zo mu je cikin shirin na wannan rana tare da ku gaba ɗaya.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا.
Makarantar koyon harshen Larabci ta manya, wato Alfurkan da ke masallacin Almuntada a Ɗorayi Ƙarama, ta fara ɗaukar sabbin ɗalibai magidanta a wannan zangon domin koyar da su rubutu da karatu cikin harshen Larabci. Makarantar ta maza ce zalla kuma manya magidanta da dattijai waɗanda ba su samu damar koyon Larabci ba a baya ko kuma suke da sha'awar shiga daurar zaurukan karatu domin faɗaɗa iliminsu. Alfurkan na gudanar da karatuttukan ne a masallacin Sheikh Jafar na Almuntada da ke Ɗorayi Ƙarama kan titin Sheikh Jafar Mahmud Adam a ranakun Asabar da Lahadi na kowanne mako. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar hukumar makarantar akan lambar waya 08036006233 ko kuma 08039684001 ko kuma 07039662440 ko kuma a leƙa kai tsaye masallacin Almuntada da ke Ɗorayi Ƙarama domin neman ƙarin bayani.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a. Wanda kuma gabanin mu nitsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Ƙungiyar kwadago da suka hada da ta kasuwa NLC da kuma TUC sun tsinduma yajin aikin sai babu ta gani daga ranar 3 ga watan Yunin 2024. A cewar ƙungiyar kwadagon, yajin aikin ya zama dole saboda gwamnatin tarayya ta dage cewa iya naira 60,000 mafi ƙarancin albashi za ta biya. A taron da suka gudanar a Abuja ranar Juma'ar nan, shugaban ƙungiyar ta NLC Joe Ajaero da shugaban TUC Festus Osifo sun dai bayyana yajin aikin a wani taron manema labarai na haɗin gwiwa wanda zai fara a ranar Litinin mai zuwa.
Gamayyar ƙungiyoyin arewacin ƙasar nan, wato Coalition of Northern Groups CNG, ta ce matuƙar ana so a kawo ƙarshen matsalar tsaron da ta addabi arewacin ƙasar nan, sai kowa ya ba da gudunmuwarsa a harkar tsaron. Jami'in gudanarwar gamayyar ƙungiyoyin na ƙasa, Comrade Jamila Aliyu Ciranci, ne ya bayyana hakan yayin taron manema labarai da ya gudanar yau Juma'a. Ya kuma ce taron nasu ya biyo bayan zaman da suka yi da masu sana'ar fina-finan Hausa da masu shirya wasan da kuma masu amfani da kafafen sadarwa na zamani. Babbar jami'a mai binciken ƙwayoyin halartar jini da ke asibitin Malam Aminu Kano, Dr. Aisha Amal, ta ce akwai buƙatar da zarar soyayya ta fara nisa a rinka zuwa yin gwajin jini domin sanin lafiyar juna wajen kaucewa fuskantar matsala, musamman ma wajen yayin da aka haifi ɗa mai ɗauke da cutar sikila. Ta kuma ce yin gwajin gabanin aure hakan ka iya gujewa samun 'ya'ya masu ɗauke da cututtuka masu yaɗuwa, musamman ma ta sikila. To iya labaran kenan na wannan lokaci, tare da ni Tijjana da mu.
To saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun tsadar ɗanyen kayan miya, shi zai biye wa labaran baya tare da jakadiya Aisha Tukur Faga.
Saƙonmu na farko cewa yake, "Salam Baba Suda, Allah sarki talaka, wani ma wallahi mai da yajin ma ba zai samu ba, bare kuma wani kayan miya." In ji saƙon Abba Doya. Baba Suda, ai wannan rayuwar mu dai sai dai kawai mu yi addu'ar Allah ya kawo mana ɗauki. Saƙon Sabitu Lawan Ɗangoro. Wannan yanayin da ake ciki ai sai da haɗa mai da yaji. Allah ya kawo mana sauƙi, amin, in ji saƙon Hamisu Bala Tsamawa. Shi kuwa saƙon Na'ima Ahmad ko cewa yayi, "Tsadar rayuwar ce da mai talaka zai ji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama mun daɗe muna amfani da mai da yaji. Watakila sauran mutane sai yanzu suka san halin da ake ciki." Ji saƙon Abubakar Ladan Fage. Kayan miya ya gagari talaka. Allah ya kyauta, daga Bashir Aminu. To a ƙasar nan meye bai yi tsada ba? Allah ya kawo mana ɗauki, shi ma barkonan ai yayi tsada. In ji saƙon Asma'u Hamza. Za mu karkare da saƙon Salisu M. Umar, inda yake cewa, "Baba Suda, wannan rayuwa sai dai mu ce Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Domin komai ma na ƙasar nan yayi tsada."
Jigon rahotanninmu a yau, ɗan Juma ne da ɗan Jummai shi da jigon jiyan, domin dai batu ne da shi ma ya shafi tsadar kayan dolan, wato abinci kenan uwa uba. Saboda idan ka ji ana batun kayan miya, to wataƙila an tarar da ‘yar ƙaramar wadata kenan. Amma ga wanda bai samu ba fa, ya je siyowa abin ya gagara, shi kaga kenan ba ma a batun kayan miyar, wanda za a zuba wa yajin nema ake nema ya gagara. Don haka ana batun sabon taken Najeriya, shi kuma yana batun sabon farashin kwanan garin kwaki, tun da dai wake da shinkafa sun gagara.
Ta zuwa zai haddace taken Najeriya. Ai babban taken da na haddace, na je siyan wake an ce naira 4,350. Garin kwaki na tambayi kuɗin sa an ce naira 2,400. Na je siyan masara an ce naira 2,300 da wani abu. Ka gaya min taken Najeriya da zan haddace.
To ai watakila duba aka yi aka ga na bayan ya fi muhimmanci, ya fi abubuwan kishin ƙasa.
Gyara shinkafa ta dawo shine abin da ya kamata a sake mana. Wani taken Najeriya muke buƙata? Da
Wai ana ganin matakin farko a fara canja taken Najeriya, watakila a hankali sai a kai ga waccan gabar.
Kan sanan mun mutu kenan. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ko cewa akai doka ne sai an haddace taken Najeriya, sai na kore ni daga Najeriya wallahi. Ko cewa akai doka ne wallahi sai na kore ni. In na haddace Allah ya tsina.
Ba fa laifin taken Najeriya bane, duk da ka fusata kake ta wannan bambami. Laifin farin wake sai a huce shi akan taken Najeriya.
To yanzu yara na da suke kuka me zan ba su ci? Ka gaya min yadda yara na zan ba su ci. Taken Najeriya zan ba su ci?
Ka sani ko in aka yi kafa bakwai bakwai taken Najeriya?
Shi ka taken Najeriya ya zo a nasi kenan.
Wai za a jarraba.
Ya zo a nasi kenan. A sai dai ka gaya mana inda ya zo a nasi sai mu sha kafa bakwai.
Maganin me?
Maganin bala'in da kake tunani. Amma maganin wannan bala'in ɗaya ne. Shugabanni su ji tsoron Allah a gyara wannan matsalar.
Ya kuma ce wasu faɗace-faɗacen ma da ake yi a wasu gidajen auren ma yana da alaƙa da halin matsin abincin da ake ciki.
Fara da mai ce shi sa gashi nan kullum matan mu a cikin fusata suke. Duk ɗin Najeriya yanzu a kashi uku kashi biyu yanzu muna da ulsa. Kuma fara da mai ce.
Ma kana ga ulsan nan ba ruwan dare ce ba kawai, saba lokacin cin abinci ne.
Alhaji ba wata ruwa saba yo ina abincin da zaka ci? Ana yi maka magana mutane suna ta zarce. Ana yin abinci sau ɗaya yanzu a rana, ana zabga masa yaji dan yara su sha ruwa da yawa su ci su koshi. Aure yana ta mutuwa saboda yunwa.
Kai ma fara da man kake ba ta haka?
Ba ya zan yi, me zan ba ta mafara da man ba da haƙuri.
Fara da man nake ba ta ce ta yaƙuri.
Tana jin ka fa.
Ijo tana ji da tsoronta nake ji? In billahi kai yanzu mata fa su ma sun gane yanzu dan lallaba mazan su.
Domin dai tambayi wata daga cikin matan ko abin da ya faɗa haka ɗin ne?
Dabaru na mata ai yanzu ya zama dole, tunda kowace ya mace in dai tana gidan mijinta ai sai ta haɗa da haƙuri saboda yanayin rayuwa. Sai dai Allah ba mu nasara, ya ba wa abin da mazaje za su ba mu ci mu sha.
Yanzu da a baku kuɗin cefane ku yo da kanku da mazan su siyo da kansu, wanne?
Ai ƙwara ka siyo min. In ka siyo min ko ya yake, Allah sa mai albarka, in ina da shi sai in daɗa akan aka bani kuɗi in ce in yi cefane.
Akwai matsala ne an baki kuɗin?
Ai matsala har da damuwa, tunda ba za ka ci riba ba sai dai ka faɗi.
Faɗuwa ake yanzu an bada kuɗin cefane?
Da yawa ma. Halin da ake ciki ai ku kun sani, wannan shinkafa ta Hausa ma in dai kana son mai tsafta 3,800, to ai matsala ta samu.
To amma an ce a wai farin wake arha yake.
A kan yaya, a ta ina? Na raba ka faɗa.
In daina faɗa farin waken yana arha?
Wallahi ka daina faɗa.
Yanzu kina gani har taken Najeriya aka zo da shi sabo saboda an canja Najeriya.
Sai ta yi an canza Najeriya, da aka canza Najeriya kuma ai ba su canza mana wani al'amari ba, sai wahala da muke sha. Shi yasa aure yake ta yawan mutuwa, sai mai haƙuri yanzu.
Kina ji fa an ce yanzu ba zawarawa a gari.
A ta ina?
To wai shin su matan ba za su haddace sabon taken Najeriyar ba ne?
To ni yanzu a matsayina na ɗan ƙasa, ɗan Najeriya, an ana so na haddace taken Najeriya. Kawai a je a ba Ado Gwanja ya kaɗa min shi sai mu fi sauƙin haddacewa. Mazan mu da matan mu duk sai mun iya wallahi.
Ina karatu da watakila ma ca kai a ba malamai su shigar da shi a cikin darussan makaranta.
Yo wani malami ne zai iya cikinsa da yunwa? Amma Gwanja ko da yunwa ai ka ɗan yi nishaɗi.
To Allah ya sa dai ba a rarrabakinsu akai aka ci musu albasa da shi ba, wata ta mayar da martani.
Muna ji a gidan rediyo an canza taken Najeriya, mu na farkon ma dama ba mu haddace ba, bare mu haddace na biyu.
Kishin ƙasa fa ake ma.
Kawai kishin ƙasa mu gani a kas. Da gwamnati ta zo ta dube mu, ta sassautar mana da masarufi. Mu ji tukunyar mu ta cika, mu cika cikin mu, mu ci mu ci mu ci mu sha da 'ya'yan mu, shine kawai mu canjin taken Najeriya da muke so.
To amma an ce wai idan da za a ba wa Gwanja ya kaɗa da za ku haddace ku mata.
Ta wannan waƙar da mace, wakan Gwanja ai kamar abin nan ne. Ai shi ba wuya, amma wannan taken Najeriya ai kafin ka haddace shi ma ka sai ka yi hamma ya fi sau 10.
Kwamared Bello Basi Fagge mai fashin baƙi ne akan al'amura na yau da kullum, mun kuma je mar da batun.
Magana ce ta duk hanyoyin da talaka yake ɗanɗana kuɗarsa. Gwamnati ta sani. Ba wata magana ba ce, magana ce ta karya darajar naira, magana ce ta ƙara wa talaka farashin man fetur a kaikaice a ce an cire tallafi. Duk irin wayannan abubuwan ne kenan a ce an taimaki talakan Najeriya.
Yanzu ya kake ganin ko kuma me kake ganin ya kamata gwamnatin ta yi idan har talaka ana so ya samu sa'ida?
Gwamnati ta sani, ta fi kowa sanin hanyar da za ta yayyafa wa talakan Najeriya ruwa ya samu sanyi a zuciyarsa. Amma gwamnati wai ka ce wai ga abin da za ta yi, ga abin da za ta yi, ta fi ka sanin abin da za ta yi.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995. Muna dakonku, kuma mun wallafa a Facebook, har ma kuma mutane sun muhawara a kai. Ga Abdulkadir Muhammad Sani Tukuntawa.
Baba Suda, saƙonmu na farko kai tsaye zai fara ne saƙon Fatima Yahaya, wadda ta ce, "Assalamu alaikum. Baba Suda, ai batun sabon taken Najeriya sai dai mu ce Allah ya kyauta, dan magana ta gaskiya da ruwan kebura za mu ji ko da haddace wanga take. A sai dai mu ce so help me God, Allah ka taimake mu." Halifa Umar MK ya ce wallahi lamarin ƙasar nan sai addu'a, amma talaka yana cikin wani hali. Usman Yakubu Dotsa ya bayyana ra'ayinsa da cewa ina ake son malam talaka ya sa kansa, garin kwaki ya fi garin masara tsada, ɗan uwa wallahi mu koma ga Allah. Inusa Abubakar Idris Jalabi ya ce, "Salam Baba Suda, gaskiya mu 'yan Najeriya ana raina mana hankali, bayan Allah suna ta abin da za su kai bakinsu na salati, amma ana ta wani maganar taken Najeriya. Wallahi shugabanni ku ji tsoron Allah." Honorable Gaddafa Abdullahi Rigo ya ce a yanzu shan garin kwakin ma sai mai hali, wasu ma dusar awara suke siya su sarrafa su da iyalinsu. Allah ka gyara mana ƙasar nan. Sannan ya sanya alamun kuka ya kuma ƙara gaba. Nafi'u Yusuf ɗan Bagina ya ce ai wallahi Baba Suda, shugabannin namu ba ta mu suke ba, fatan mu dai shine Allah ka mana ɗauki.
Sai Fullahi Adam Nuhu Tare ya ce, wani aiki sai ƙasa ta Naija, cin mai daɗi ma ya gagari 'yan ƙasar, bare kuma haddar wani new national anthem. Allah ya kawo sauƙi. Maryam Ɗanliti ta bayyana ra'ayinta da cewa, to mu ina ruwanmu da wani taken Najeriya, ai kawai a dawo da mutane tsohon farashin komai shine talaka zai ji daɗi. To mu karkare da saƙonka Ahmad Suleiman Soja Zawa Ciki, wanda ya ce, Salam Baba Suda, abin ya wuce magana, jiya da ƙyar na siyi wake 4,000, shinkafa 3,700. Allah ya kawo mana mafita.
An gaida Abdulkadir, da haka kuma za mu tsaya a kasuwa mu ɗauko talla.
Marhaba da zuwa Malam Dan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne, rabbana ya baka.
Yan uwa, wannan albishin ne da kuma sanarwa na musamman musamman ga mutanen karamar hukumar Gabasawa cewa jami'an cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center da ke Ɗorayi ƙarshen waya a nan cikin garin Kano mun shirya tsari na ziyara na musamman a karamar hukumar Gabasawa. Ziyarar namu zai fara da garin Zakirai ranar Asabar 1 ga watan 6, inda za mu zauna a nan Islamic Center, wato cibiyar musulunci da ke Zakirai, domin ganawa da mutane masu fama da rashin lafiya a cikin jikinsu daga Asabar insha Allah ta'ala zuwa Litinin 3 kenan ga watan 6. Daga nan kuma ziyarar namu zai zarce zuwa garin Gabasawa, inda za a same mu a ƙofar fada ranar Talata 4 ga watan 6, kuma su ma za a yi musu kwanaki 3 ana ganawa da mutanen wannan yanki. Don haka muna gayyatan daukacin mutanen karamar hukumar Gabasawa da kewaye, Zakirai da kewayenta. Ana iya kiran lambar waya 08035596017 da kuma 08023633128, sai 081433775 644. Bayan Allah, sunana Abdullahi Idris Muhammad, ni ne shugaban cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center da ke Ɗorayi ƙarshen waya a cikin garin Kano. Nake cewa sai mun gan ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Marhaba da zuwa Malam Dan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne, rabbana ya baka.
Ina ma abota son koyon harshen Larabci? Makarantar zamani ta koyar da harshen Larabci a zamanance, Almubir Model Arabic Online Academy and Physical Classes, ta fara siyar da fom na koyar harshen Larabci tsantsa tare da bada shaidar kammala wannan karatu, wato certificate. Abin sha'awa, a wannan makaranta ta tanadar muku da fitattun malamai da suka goge wajen magana, rubutu, karatu da kuma sauraro a duk inda ka samu kanka a ƙasar Larabawa. Sannan za ku goge wajen hada-hada ta yau da kullum. An tanadar muku tsarin karatu har kala biyu, akwai physical class da kuma online class, bisa matakan karatu kamar haka: ajin share fage L1 da kuma ajin farko na L2, sai matsakaicin aji na L3 da kuma babban aji na L4. Ranakun karatu sun haɗar da Asabar da Lahadi, ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6 na yamma da kuma ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 9 na dare, sai kuma ranakun Alhamis da Juma'a, ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6 na yamma, shi ma da ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 9 na dare. Sannan akwai aji na musamman a ranakun Litinin, Talata da Laraba. Ku dai maza ku hanzarta domin samun naku fom ɗin a Aisha Discounted Electronics ga Dawur Global Investment da ke kan titin Zoo Road, daura da First Bank da BSI Dubai Islamic Medicine Store, wanda yake a unguwar Gwammaja kusa da Nasidi Supermarket a birnin Kanon Dabo. Tuntuɓi waɗannan lambobi: 08138143999 ko 08066989432.
Muhammadu Shaltasa, an gaishe ka, mai magani gaba ɗan baiwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, Umma, ke ce yau a zafin ranar nan haka?
Na sha zafin rana, ɗauko min ruwa mai sanyi na sha mana.
Ruwa mai sanyi a gidan nan kuwa? Ai rabon da mu sha ruwan sanyi da gani har mai gida, na manta shekaran.
Me yasa to duk zafin ranan nan da ake yi kuma?
Duk wanda muka sha ranar ba zaman lafiya.
Ba ku da labarin shahararren mai ba da maganin nan Muhammad Sabi Shelters Limited? Can za ku je da ku da masu lalura irin taku. Zai ba ku magani ku sha ku samu lafiya da ikon Allah.
A ina kamfanin Muhammad Sabi Shelters Limited yake?
Na nan a Na'ibawa 'yan Lemo Zaria Road a Kano, ko a tuntuɓi sarkin kasuwar 'yan Lemo Abdullahi Maraya ko Abdullahi Kafa Ƙarfe, ko a kira 07044440030 ko 07011135555.
Magani ne mai kyau, sani da Shelters shi ya kawo.
Marabanmu.
To a nan kuma wani direban Alhaji mai kai yara makaranta ne daga ya tsaya zai yi sallar Juma'a a yau, ashe masu haɗa shi faɗa da Alhaji suna kusa za su yi masa aiki.
Da alwala ta na tawo na an tada sallah shine na faka. Ina faka na shimfiɗa wannan ne na tada iƙama kuma suka ɗauko suka kwance mun batir. An yi sallama kai na koma ta ba batir din. Wannan mota ta mace motar makaranta ce ta ɗalibai ce wani ce maka. Yara nake kaiwa makaranta kuma na gama rabar da su.
Yanzu Alhaji ya san wannan abin ya?
A'a, bai sani ba.
To ashe gungu ne da su, su sai Juma'a Juma'a ma suke fita.
Kawai iya Juma'a mu nake fita. Mu biyu ne muka zo nan.
Su kuma sauran wane masallacin suka je?
Ragowar sauran ban san wane masallaci suka je ba, amma dai akwai masallatai da yawa su ma su biyu. Mu biyu ne muka taho nan, su kuma can suka tafi su biyu. Eh, ni koya nake yi. Towa aka yi da ni, koya mun ake yi. Dan ban daɗe ba da farawa.
Ka kai shekara nawa?
A ban yi shekara ba ma da farawa.
Watanni nawa?
Zan iya yin kamar wata 6 haka da fara towa da ni.
Da wane masallacin da wane masallacin wanda za ka iya tunawa an je da kai?
Eh, ni an zo da ni wannan masallacin, wancan karan ba a ma samu sallah ba a nan muka koma, so kuma sai wannan aka zo da ni na biyu. To sai wancan masallacin na wajen ƙofar Dawanau, to sai shi ma an je da ni sau ɗaya, shikenan zuwan da na san an yi da ni, ranka ya daɗe.
Ku kuna yin alwala kafin ku zo masallacin ko sai kun zo kuke, ko kuma ma ba kwa sallah?
Muna sallah, muna yin alwala, muna sallah.
Ya kuke tunanin ingancin sallar taku?
Eh to, mu dai ba za mu ce ba mu yi sallah ba, amma karɓaɓɓiya ce ba karɓaɓɓiya ba ce, da dai mun san ba daidai ba ne ba wannan abun, amma muna neman afuwa, muna so Allah ya shirya mu.
To ya dai ce ba shi ya ɗauki batirin motar direban alhajin ba, amma dai wayar da mai ita ya kama shi ya ɗauka tabbas shi ɗin ne, ya kuma mayar mar da abarsa.
Eh, mun taho masallacin nan mu biyu, sai ga wayar wani sai ce a ɗauka, sai muka ɗauki sai mai waya ga kayan shi ya ansa. Gaskiya ni dai ban san wanda ya ɗau batirin mota ba, inda na sani da yanzu na faɗa muku ma.
So nawa kuka taɓa shiga hannun hukuma?
Eh, ni gaskiya wannan shine na biyu da na shiga hannun hukuma, da wanda aka kama ni a wajen ƙofar Dawanau ɗin nan da wannan kamu.
Can ɗin me ka je ɗauka aka kama ka?
Can ma waya ce, ranka ya daɗe.
To me ya faru a can?
Eh, can ma kama ni aka yi, ranka. Ina ɗauka sai aka riƙe ni. Ana riƙe ni na ba su wayar, ina ba su wayar sai aka kai ni station. So suka ce to su ma sun haƙura sun yafe ba komai suka tafi tunda an ga wayar su. So DPO sai ya ce da safe a sa ni shara a sike ni amma in gyara, sai in ce to shikenan to.
Yanzu gashi a baya DPO ya ma afuwa kuma baka daina ba, gashi ka da kana sake yi. Yanzu gashi an sake kama ka, yanzu ma afuwa kake so a ma ko kuma dai a hukunta ka?
A duba a mun afuwar, ranka ya daɗe.
A fasa hukunta ka?
A'a, in an hukunta ni ma ba laifi ba ne ba, ranka ya daɗe, tunda ai na yi abin da ba daidai ba, na cancanta a hukunta ni.
A mayar da kai wajen wancan DPO a ma bayanin abin da ya faru.
Ranka ya daɗe, ina neman afuwa, in Allah ya yarda ba za a ƙara gani na ba. In Allah ya yarda zan riƙe sana'ata. Ya wacce na iya, ina neman.
DPO fa an ce abokinka ne, gashi har afuwa ya ma ya sa ka shara.
Ranka ya daɗe, na magana aboki ya mun afuwa kuma na ƙara aikata mai ba daidai ba, ko abokinka ne ko ma ɗan gidanku ne, dole zai ji ba daɗi a ran shi. Ina neman afuwa, in Allah ya yarda ba zan ƙara yi ba. Ai mun afuwa, na tuba.
To shugaban 'yan agajin masallacin da na Abdullahi bin Mas'ud da ke unguwar Kabuga 'yan Azara, Muhammad Bello Abubakar, ya ce tun da dai sun kama shi wajen 'yan sanda za su kai shi, shi da direban motar alhajin da aka ɗauke wa batir ɗin gaba ɗaya.
Yanzu alhamdulillah tunda mun samu nasarar kama shi, za mu yi ƙoƙari mu hannunta shi a hukuma insha Allah. Yanzu ma haka mun kira hukuma, za su ɗauki mataki a kai insha Allah, duk abin da ya kamata su za su yi insha Allah.
To kowa ya ɗebo da zafi dai aka ce bakinsa. Mu dai mun tafi wajen limamin da ya ja sallah yau a masallacin, mu ji ko ina huɗubar da ya ta kalla.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Suna na Abdul Kabir Sa'id. Wannan hurubar ta yau ta mai da hankali akan muhimmancin aikin haji, da kuma sa'an nan in mutum zai aikin hajin ya zamanto kuɗin da zai yi shi ta fuskan halal ya same shi, da kuma mutum kama ya je aikin haji ya san rukunin aikin hajin da wajiban da sunonin aikin haji, domin ya yi aikin hajin ta fuskan da ake buƙata. Mai da aikin haji karɓaɓɓe, babban garabasan da Allah ya tanada masa shine gidan aljanna na farko. Abu na biyu kuma zai dawo garin su kaman yau da Ta haife shi ya shigo gidan duniya ba tare da zunubi ba.
Akwai damuwa ne idan aka ce kuɗin aikin hajin ba su zo ta hanyar da ta dace ba?
Kwarai da gaske akwai damuwa. Allah ta'ala bai ya karɓar irin wannan ayyuka, domin ya ce Allah bai ya karɓar duk abin da bai da tsarki. Misali, kuɗin mutane ne ka ɗiba ko me duk kuɗin wani haram, to wannan baya zaman to aikin haji, mutum da ya je yawon buɗe ido ya dawo.
Kaji liman yana mumbari yana ta yin huɗuba akan mahimmancin yin aikin haji da dukiyar halak. Ashe su kuma wasu suna can sun je masallacin suna ɗan halin wayoyi da batiran motoci suna tara kuɗi. Ko wataƙila su ma aikin hajin za su tafi. To idan ma hajin za ku tafi da ku da duk wanda ke shirin yin aikin hajin da kuɗin haramun ɗin kundeji, sai a kiyaye. To kafin mu karkare, makarantar koyo da gyaran turanci ta Domin English Academy da ke Zoo Road tana ci gaba da ɗiban ɗalibai, kuma akwai ajin koyar da hira da turanci da na oral English da ma na girama har ma da na public speaking a yanayi na koyo da koyarwa mai inganci na musamman. Akwai ajin ɗalibai da yawa da kuma ajin VIP da kuma ajin da za a je har gida ko ofis a koya wa mutum. A ranaku biyu ake yin karatun a sati, ranar Asabar 8 ga watan gobe kuma za a yi tantancewa ga ɗaliban da suka biya kuɗin rijista da ƙarfe 10 na safe. A ofishin makarantar da ke Musa Baba Plaza kusa da bankin Taj a Zoo Road a nan Kano, sai a kiyaye. Domin dai a ofis ɗin na kusa da bankin Taj a Zoo Road ɗin kaɗai ake siyan fam da yin rijista. Manufar Domin English Academy da ke Zoo Road dai shi ne samar da waraka ga matsalolinku na Turanci a sauƙaƙe, a hanzarta kar a ce an makara. Za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana. Abdulkadir Muhammad Sani Tukuntawa ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake mana fatan saduwar alkhairi. Na bar kula.